Musulmi, wannan saƙo ne na musamman na gaugawa zuwa ga wanda Allah bai kaddara masa ba zawa Arfa, ganin jita-jita da shubha da ake kawowa kan azumi na ranar Arfa idan ya dace da Juma'a. A gaskiyar magana, wannan mas'ala ta dacewa da Arfar Juma'a, azumin ta bai shi da rigima irin rigima ta azumin subdu wanda ba farilla ba. Wannan gaskiya, ganin akwai ruwa a cikin Sahih Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa: la taqtasu yawmal juma'ati bi qamin bayna layali, la taqtasu yawmal juma'ati bi sawmin min bayna ayyam, illa an yakuna sawmun yasumu ahadukum. Wannan ruwa tana warware shuba gaba ɗaya, ganin cewa manzala ya ce kako keɓance Juma'a da wani qiyamul layl ta musamman a cikin darare, kako keɓance Juma'a da azumi na musamman don wunin Juma'a, amma sai in akwai azumi wanda ya dace kuna yi daman kana yin shi. Kaga ƙarƙashin wannan ruwaya, fahimta malamai a zahirin nasin hadisi ƙarara cewa tana hukumta duk azumi mai dalili. Kana 13, 14, 15, kana azumin Arfa, kana Tasuwa, kana Ashura, duk azumi mai dalili. Ƙarshen wannan ruwa ta Muslim ta ɗauki shuba, ba wani shuba, za ka yi azumin ka ranar Arfa ko ya dace da Juma'a ce, ba buƙatar wani azumin subudu ko bayan ko alamishi. Kurin Juma'a kaɗai in ka yi shi ba shuba ko ɗaya, kasan fadala ta azumin wurin Arfa ko da Juma'a ce, ba shuba ko ɗaya. Bayan haka muna kira yan uwa wanda Allah bai kaddara zawa Arfa ba, akwai fadala a hili ƙara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani khairu du'a du'a yawm Arfa, yayi addu'a addu'a yawm Arfa. Ko da kana gida, a ina kake a duniya, ka ribaci wannan wuni mai albarka, wunin Arfa, wani wuni ne na addu'o'i na roƙon Allah subhanahu wata'ala. A gida kake, kana masallaci, ka roƙi Allah subhanahu wata'ala kan biya maka dukkan buƙatunka na alkhairi duniya da lahira. Wuri ne ƙwarai mai albarka. Alam manzo Allah ya ba labarin cewa addu'a da ta yi a wunin Arfa, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Cikin ita ta kowace bayan ka wannan azkar kin, ka roƙi Allah dukkan buƙatunka na duniya lahira. Allah taimake mu, Allah amfani da mu. Assalamu alaikum.